ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin, 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 10 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 27 a cikin tafsirin ayoyin Suratul Tauba. A baya Allah madaukin sarki ya bayyana mana ɗabi'u da kuma halayyar munafukai a duk lokacin da za a fita jihadi. Idan sun san in sun je za su samo kuɗi raɓa-raɓa, to suna sahun gaba, kuma in sun je ba yaƙin suke yi ba. In an kamo hanya za a dawo gida, suna gaba domin su shigar da tsegumi cikin gari. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce za a je Tabuka, hankalinsa sai ya tashi, domin tafiya ne ba ni da tafiya ba. Sannan kuma a lokacin ana matsanancin zafin rana, ga kuma maƙiya masu tarin yawa da tarin makamai, kuma a daidai lokacin amfanin gona ya nuna, ana dab da girbi. Gashi an sami inuwa a ko'ina a Madina. Wannan ya sa suka riƙa zuwa suna neman hanzari cewa da Allah a ba su dama su zauna ba sai sun je ba, da dalilai iri-iri da suka kawo, wanda wasu daga cikin dalilan za mu ji su da izinin Allah a cikin ayoyin da za su biyo baya. Yau su ce kaza, gobe su ce kaza. Yasa Allah madaukin sarki ce lauka na ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka. Da za a samu kuɗi, za a samu kayan kuɗin masu tarin yawa, sannan babu wahalan zuwa inda za a ɗibo, to za su bi da su za a. Amma cin da gari ya yi nisa, sannan kuma ga makiya shiryayyu da kayan faɗa, to a nan suna da uzuri. Shi yasa kada mu riƙa ɗabi'antuwa da ɗabi'u irin na munafukai a cikin ayyukanmu. Ya zama duk abin da za mu yi ya zama abu ne mai kyau, mai tsari kuma mai mutunci. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Aya ta 43, Allah maɗaukin sarki ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا، حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Mala ya ce wal munafiqun saru yatakallamun. Su munafikai sun kasance suna ta zantuttuka. Shi munafiki ba abin da ya fi ƙwarewa irin surutu, ta magana. Wa atazaru anil khuruji, sannan suka komo suna neman hanzari A yi masu uzuri ba sai sun fita jihadi ba, amma kafin a shirya tafiya jihadin sun fi kowa cika baki, sun fi kowa ruba, sun fi kowa nuna cewa in lokacin fita ya yi to za a ga abin da za su. To ga lokaci ya yi kuma suka zuƙe. Li'annahum laysa ma'ahum imanu, ba abin da yasa suke sanyi wajen fita sai dan ba su da imani. Jama'a, duk mutumin da ya rasa imani cikin al'amuran shi, to ba abin da zai bai nadama. Abu zai zo wanda zai amfana sakamakon rashin sinadarin imani, sai ƙoƙarin shigo da wayo da dabarbaru cikin al'amuran shi, kawai sai kifi, sai tafka asaran da babu irinta. Yanzu kun ga wai sunan masu wayo ne suka ƙi fita yaƙin Tabuka. Ashe rariya ce Allah Maɗaukakin sarki ya sa zai tace ya tantance suwa zai gafarta ma. Ya zama duk waɗanda suka je yaƙin Tabuka, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masu baki ɗaya. Mutum uku da aka sa su a ƙarƙashin hukunci, su Ka'ab ɗan Malik, su kuma Allah Maɗaukakin sarki bayan hukunta su ya ce su ma an shigar da su cikin gafara. Su kuma waɗanda suka ƙi zuwa, za ku zo ku ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa tanadi. Kun ga garin wayo da dabara, kun ga inda matsala ta zo ta same su. Allah shi kiyaye. Wal ghazwatu hazihi sa'aba, ita wannan yaƙi da annabi ya ce a zo a tafi yaƙin Tabuka, yaƙi ne mai wahalan sha'anin gaske. La yasbiru alaiha illa ahlul iman, babu waɗanda za su jajirce su daure a fita wannan yaƙin da su sai waɗanda suke da imani na haƙiƙa, nagartacce kuma tatacce. Wa hazi hikmatun min Allah ta'ala, wannan kuma wani tsari ne na hikima daga Allah madaukakin sarki. Wa ikhtibari fi akhir ahad ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yanda Allah ya zo da irin wannan jarabawa a ƙarshe-ƙarshen rayuwar annabi. Arada Allah an yakhtabira al-muslimin, a tafiya yaƙin Tabuka a kuma irin lokacin da Allah maɗaukin sarki ya zaɓa a je, Allah ya yi nufin ya jarraba musulmi ne, liyazhara sadiqa min al-munafiq, saboda a iya jarrabawa a tantance wane ne mai imani na ƙwarai, a lokaci ɗaya kuma a gane suwa da wane ne munafikai. Fasadiquna ma taraddadu wala talakka'u, su masu gaskiyan imani ba su taraddadi ko ja da baya wajen su ansa kira cewa a fita ba. Wa ammal munafiqun fa innahum talakka'u wa ja'alu yatakallamun, su ko munafikai nan da nan sai suka yi sanyin gwiwa, sai suka ja da baya, suka noke, suka yi ta surutai. Wa yaquluna, suna cewa, yahsabuna anna gazwa bani al-asfar misl gazwa al-arab. Shi mutumin nan wai annabi ne, mutumin ya ɗauka yaƙan Turawa daidai yake da yaƙan Larabawa. Suka yi ta tsegumi a cikin gari, suka yi ta sukan manzon Allah, suka yi ta zagin shi. Irin abubuwan da a yau za ku ji ana masu da'awa, duk inda aka tsuguna chaptansu za a buɗe. Mun fahimci wannan da kyau ko? Chaptan malamai ai ta surutu ana ɓatanci, musamman ma a ce wata ƙadiyya cikin ƙadaya sun taso, ya kuma shike sai inda ingarman munafukai kuma ya tsaya. In suka zabar fage, to ko ɗan shilinge bai kai su shillo ba. Allah kyauta. Haba, yana tsammanin Turawa yaƙi da su kamar yaƙi ne da Larabawa. Ka annana bihim Yuqarranuna fil asfat, kai ka ce ka anna na bihim, an kama su ne an ɗaɗɗaure su da sarƙuna, aka sa kwaɗuna aka daddase. Kuma ashbaha zalika min al-kalam al-qabih, kai da shigen irin waɗannan maganganu masu muni, maganganu masu illa, maganganun ɓatanci. Wa atazaru anil khuruji, suka dinga ba da hanzari, to su dai ba za su iya fita ba. A bayan ido su ta surutu na sanyaya gwiwan ‘yan uwansu munafukai, su ta suka da zagin masu imani, su ta zargi annabi cewa bai jin shawara, su ta faɗin maganganu na ɓatanci. In sun zo gaban shi kuma sai su ce suna da uzuri na rashin lafiya, uzuri na kaza, uzuri na kaza, su ta faɗin maganganu. Walihaza ya ƙulu subhanahu wa ta'ala anhum, da wannan ne Allah ya ce laukana aradan qariban, da dai 'yan kuɗi ne da ba za a wahala wajen samun su ba, wa safaran qasidan, da kuma 'yar tafiya wacce ba nesa ba ce, lattaba'uka, da sun bi ka don su samu su zo su samu abin kashewa ba tare da sun wahal da jikinsu ba. Walakin ba'udat alaihim shukka, amma yanzu da kaga sun zuƙe, tafiyan ne ce musu nisa, sannan babu tabbacin za a samu abin duniya, domin mayaƙan da ake nufin za a je a taras mayaka ne waɗanda suka shirya sannan suke da yawan gaske. Bi annal musafa ba'ida, tafiyan da za a yi zuwa Rome tafiya ne wacce take da nisan gaske. Wasa ya halifuna billah, za ka ji suna rantsuwa da Allah, lawista ta'ana na kharajna ma'akum, wallahi da muna da iko, wanda rashin lafiya da gazawa, wallahi jiya ma sai da aka ja min ƙuguna, wallahi riƙewa yayi, kaga suna kalallamewa, wallahi da lafiya lau muke da mun fita. Allah ce yuhlikuna anfusahum, baki suke ma kansu, suna hallaka kansu, ba su sani ba. Wallahu ya'lamu innahum lakazibun, Allah yana sane ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, abin da suke faɗi wallahi ba gaskiya ba ne. Afallahu anka, je ka kai da ka ce ka ba su, Allah ya fi maka. Lima azinta lahu, dan me da suka zo suka ce a masu hanzari, a ba su uzuri, ka yadda ka ansa hanzarin, kai masu uzurin? Mun fahimci wannan, da sai ka ce ba a ba ku uzurin ba, ku shirya mu je. A ga tawayensu ya bayyana ƙarara na cewa sun ƙi su fitan. Hatta ya tabayyana lakal ladina sadaku, har masu gaskiya daga cikinsu su bayyana, wata alamar kazibin, sannan maƙaryata asirinsu ya fallasa. Ku gano wannan da kyau ku? Da dai a ce lokacin da suka zo suna ba da uzuri, ka ce masa a'a ba uzuri, kawai ku shirya mu tafi. Ko fa annabi ya ce ba uzurin ba fa za su je ba. Mun gano wannan da kyau ku? Domin dama sun raina shi, ba mutuncin shi suke gani ba, mutane ne marasa mutunci na lamba ɗaya, ba su da kirki. Rajal muslimuna wa sabaru alal mashaqqa, a wannan hali, a wannan yanayi, musulmi suka fita suka haƙura da duk wani wahala. Kun gano wannan? Da duk wani kunci. Wa fihim rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A tafiyan fa tare da annabi aka je, ba wai zaman shi yayi gida su ya iza su ba, da shi aka tafi. Yasibuhu ma asabahum, abin da ya samu sahabbai ya same shi na wahalar tafiya da kwazabzabai da zazuzzuka da haɗarori da nisan tafiya da bala'in zafin rana. Mina shiddati wa minar ramada, bala'in ma shine soyayyar yashi da iska ke ɗibota tana watsa matafiya. Wa minal harri, ga zafin rana a sama.
Dare na yi sai ku gwammace dama da rana ke tafiya. Bala'in zafin da ya shiga cikin ƙasa kawai sai yunƙuro da wasu. Dare ya yi za a nutsu a kwanta a huta. Zafin da ke makwancin kuma ka inna lillahi wa inna ilaihi. Haka suka haƙura suka je suka sadaukar. Manzon Allah tare da su a cikin wannan tafiya. Kharaju wa zahabu wa wasalu ila Tabuka wa nazalu fiha. Haka sahabban suka fita suka tafi har suka iso farfajiyar Tabuka. Falamma alimal adu bi qudumihim, yayin da waɗannan maƙiya suka tabbatar da gafa annabi da sahabban sun zo, asabahu ru'u, Allah sai tsoro ya kama su. Mun gano wannan da ke ko? Wata ƙahara, suka ja da baya, suka firgita, suka mugun razana. Sojojin da Romawa suka tara ya ninka na sahabbai 10. Kayan fada da suka shirya ya ninka nasu bila adadin. Ba ƙaramin shiri suka yi na rashin mutunci ba. Mun fahimci wannan da kyau ku? Amma wallahi suna jin ga annabi nan ya sauka, kawai sai tsoro ya kama su, suka ja da baya. Fanazala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayyaman fi Tabuk. Annabi ya zauna wasu kwanuka a Tabuka, yantaziru qudumihim, yana jiran isowansu, wa maji'ahum, yana sauraron su zo. Mun fahimci wannan da kyau ku? Walakinnahum jubunu, sai dai sun tsorata. Wa alqallahu ru'ub fi qulubihim, Allah madaukin sarki ya jefa razana a cikin zukatan kafiran Rumawa. Waraja almuslimuna salimina ma'ajurin, haka musulmi suka dawo lafiya lau, ba abin da ya same su sai tarin lada. Wa khabal munafiqun, munafikai suka tozarta, suka wulaƙanta, Allah ya ɗaiɗaita al'amuransu. Babban damuwan da zai same su shine da na sani kash, da mun san ba za a yi yaƙin nan ba, da mun ji. Shi wawa ko shine kullum yake zama ɗan da na sani. An zo da harka, an ce ga abin da za a yi, me naka na nazarruka irin na shiɗanci? Mun fahimci wannan da kyau ko? Abin da ya cutar da su kenan, tsaban shiɗanci. Suka ƙi yarda su fita, suka shuka rashin mutunci, suka faɗin maganganu, sannan suka je suka ce a ba su uzuri. A cikin labarin da Ka'ab ya bayar na dalilin rashin zuwan shi yaƙi, ai ya faɗi irin waɗannan maganganu. Ya ce wallahi sanda labari ya zo mai ga manzon Allah nan sun juyo za su dawo, ya ce hankalin shi sai tashi. Ya ce a bayan fitan manzon Allah ba an ta samun masu ƙoƙari suna kikin tsawa suna bin shi baya. Ya ce sai ya shirya kaman zai tafi, Allah kawai sai ƙara shanta kewa ce bar biyan bari sai gobe, bar dai sai jibi, bar dai sai kaza, har lokacin ya zai wuce. Kamar yanzu yadda muke samun labarai ne, wai akwai wasu musulmi a wannan wata na Ramadana yanzu ba azumi suke yi ba, har ake samun 'yan Hizba suna zuwa suna kai musu farmaki, suna kakkamo su ana hukunta su. Wannan taɓewa da asara jama'a da me kam? Eh, azumin nan dododo sauran kwana nawa a gama? Ɗan adam ya zama bai san me yake yi ba. Sauran kwana nawa? An daɗe ana yi ne nan da kwana 20. Kamar fa jiya muke cewa za a fara azumin nan, yanzu ga shi har an kwashe 10. A'a, kawai ɗan adam ya mai da kanshi bai san me yake yi ba. Akwai wanda tun da aka fara azumin nan bai yadda ya je tarawihi ko sau ɗaya ba. Wani ya fara ya bari, Kuna ɗan tsungula ɗaya biyu kawai sai fice abin shi. Yaji yana zaune har a ƙare tarawihin waɗanda suka bi je su same shi, yana tsuguna inda yake bai tsina na komi ba. Wannan ɓatan bakatantan da ɓatan basira da ke samun wasu daga cikin musulmi, wallahi jama'a, mamaki ne. Duk abin da aka ce yana da lokaci, to mai zuwa ne ya wuce. Yasa ba wata ibada da aka ce ka yi ta kullum kullum sai sallah. Azumin nan ce aka yi wata guda, cin da aka ce wata guda, in ka haƙura wata gudan nan zai wuce. Ramadanan bara ba wata 11 aka ci bayan gamawa ba, ba wata 11 sun ƙare ya dawo ba. Yanzu mutumin da ya ƙi yin azumi ko kunya baya ji, lokacin buɗe baki ya wuce waɗanda suke azumin yana kallo kuma ba mutuwa suka yi ba. Kuna fahimta? Eh, ko kunya baya ji. Waɗannan abubuwan da wasu ke ku, Allah ya ji tsoron Allah su bari. Wannan rashin mutuncin da rashin sanin ciwon kai, ɗan adam ya kamata ya gane ran da aka ce an sunce ranka kako zama gawa, wallahi ranar za ka gane abin da ake faɗa maka gaskiya ne, kuma lokacin yana nan zuwa. Don an ara maka rai ne har kake wannan abubuwan da kake yi. Mun fahimci wannan da kyau ku? Da wasu daga cikin musulmi 'yan gudun Ramadana da sunan ulcer. Ulcer ciwo ne. In ka ƙi yin azumi saboda ulcer, ai ba ciyarwa za ka yi ba, adana azumin za ka yi, in ka warke sai ka rama. Kuma zuwa yanzu ba asirin masu ƙaryan ulcer ya tonu ba? Ai akwai magungunan ulcer ai. Ka je ka samu ka sha. In ba ka yin kai azumi yau, gobe, jibi a jere, to shikenan sai ka tara. Bayan Ramadana sai ka ci gaba da ramawa. Amma dai za ka je ka shiga hannun wanda ya sa ka azumin, kuma shine mai ulcer. Kuma in ya ansa abin da kai shikenan, in bai ansa ba kuma shikenan. Haka mata masu ciki ko masu shayarwa, wai daga ta kyallar ido ta ganta da ciki ko tana shayarwa, wai shikenan wayan ta samu lasisi na ba za ta yi azumi ba, kuma za ta iya. Ai wallahi wahala yake bani. Dama can tun da aka azumi wahala yake bayarwa. Take ba mu labarin abin da muka sani tuni. Dama yana wahala. Ya mutum yana kallon ruwa a ɗakin shi a ce kai ya sha, ki ce ba zai sha wuya ba. Ki yana kallon abinci a ce kar ya ci, kuma ki ce ba zai sha wuya ba. Ya ake haka kuwa? Kuna fahimtar wannan da ke jama'a? Yasa duk wanda ya san me yake, wallahi zai ƙoƙarin ya kama kanshi. Yanzu Ka'ab ya ce ban je ba, sai aka ce man ga annabi nan ya kama hanya zai da. Ina jiyo labari, ina jiyo labari, ya ce ban shiga musiba da damuwa ba sai da aka ce man gashi nan ya iso gari. Ya ce abun duniya ya ishe ni, Madina ta tsuke man duk da faɗinta. Mun fahimci wannan da kyau ko? Mai aukuwa ta riga ta auku. Sa kada ki yarda wallahi a samu matsala. A ce kawai kina zaune kawai sai ga mala'iku suna haurowa gidan sun zo tafiya da ke. Kuma ɗaukar rai ba abu ne mai sauƙi ba. Abin da zai sauwaƙa ma ɗan adam shine bin Allah ne yayi. Yasa ki yawaita bin Allah, ki yi abin da ya kamata don ki samu ki dace. Allah ka datar da mu. To shine sai yake cewa wa anzalallahu fi hazihi al-ghazwa suratan kamila. Dangane da wannan yaƙi Allah ya saukar da wannan sura cikakka, suratul Tauba, allati faddaha Allahu fiha al-munafiqin, wanda a ciki Allah ya fallasa, ya terere, ya tonan asiri ga munafikai, wa asna fiha alal mu'minin, sannan ya jinjina ya yaba mu'minai. Wa hakaza hikmatullahi subhanahu wa ta'ala yabtali ibadahu. Wannan shine irin hikiman da Allah madaukin sarki ke tsatsarawa ta hanyar bibiyan jarraba bayan shi. Mun fahimci wannan jama'a? Duk sanda mutum yake wani abu, wata rana sai Allah ya jarraba shi.
Daga shin abin nan da yake da gaske yake ko wasa da ba'a yake yi? Allah sai Allah ya jarraba. Ke kaɗai a karan kanki kina nan sai Allah maɗaukin sarki ya jarabce ki da ɓacin rai, ya jarabce ki da rashin lafiya, ya jarabce ki da matsalan iyaye, matsalan ƙanni, matsalan yayyi in kin yi aure, matsalan miji, matsalan saurayi, matsalan bazawari, matsalan waye, matsalan waye. Ki ji kaman ki haɗa zuciyanki ki mutu. Ga ki da gaskiya amma iri da muzu wallahi a juya maki baya, a riga faɗin abubuwan da ke kin san wallahi ba haka ba. Allah so yake jarraba ki ya ga yaya abin yake. Ga ki mutuniyar kirki, mai addini, mai mutunci, sai ga wata yarinya 'yar iska, tatacciyar mara kunya, mara tarbiyya ta lamba ta ɗaya, amma kawai sai ga wannan huf ta yi aure, wancan huf ta yi aure, ke kuma kin fi kowa mutunci a unguwan, kuma Allah madaukin sarki ya baki haka. Allah ya jarabawa ce. Ko kuma kina da manema ana dab da aure, sai wannan ya gudu, wancan ya faɗi uzuri na ƙarya ya tsere, wannan aje a zuga shi ya noƙe, wancan ya ana haka ko ba a yi? Kin yi wa mijinki sallama ya tafi wajen aiki, hankali kwance lafiya lau, yana dawowa ya ɗaura fuska ya fitittike, ya dinga zuba musiba da rashin mutunci, ya kaman bai san abin da ke taɓa amfani da shi ba a baya. Duk harka ce ta jarrabawa. Duk yadda za ki tarbiyyan 'ya'yanki, duk yadda za ki ƙoƙari, wallahi kina ɗaga hannu sai sauke hannu kamar mutanen kirki. Da kin ajiye hannuwa suna ɗaɗɗaga hannu. Ki yi ki yi ki shawo kansu, wallahi su ki. Ki ta iya bakin ƙoƙarin ki a ƙi gani, a ce ke ce kika ja, ke ce kaza, ke ce kaza. Wallahi duk salo ne na jarrabawa. An fahimci wani ɗan sana'an da kike yi, sai kin je kin nemo jali bashi da ƙyar, wallahi kina nan kawai sai abu sai zai kwaɓe. Sai kin yi abin saidawan gaba ɗaya, Allah kwaso masu ƙisi. Kuɗin mutane su haye kanki, a dashi ke kwasa, kuɗi ya karye ki kasa zubi, abubuwa iri-iri sai ta tasowa, ki rasa inda abin da ke maki daɗi a duniya da inda ake sa kanki. Allah ya harka ta jarrabawa. In kika yi haƙuri, kika dage, kika daure, kika cije, kika yi ta maza, wallahi ana nan ana nan kawai sai ki ga Allah na ta kwaranyewa, Allah na ta kwaranyewa, Allah na ta kwaranyewa. Sai ga abin da kika daɗe kina kallo mai wahala, kawai dare ɗaya sai zo sai zama mai sauƙi gare ki. Kun fahimci wannan da kyau ko? Allah ka iya mana. Fa kana lil munafiqina kalimati, su munafikai sun kasance akwai kalmomi da yawa. Minha ma fi hadha al hadis haythu qala rajulun minhum. Akwai maganganu da suke faɗa da yawa na cin mutunci da ɓatanci. Isa har kullum in na samu abokanmu masu da'awa sai riƙa lallashinsu, ina ce musu welcome to board, yanzu kuka shigo cikin kwale-kwalen. Ba wani ya ce wai shi ana ta zage shi, in ce wato kai ne ɗan gidan suwaye da ba za a zage ka ba? Eh, kai ne ɗan gidan suwaye da ba za a maka sharri ba? Waye tsaya maka? Malam, na ga ina faɗin alheri ne ba sa ji. Ce ta sai mene? Ka manta annabi ya faɗi cewa za a kawo annabawa a faretin su, wannan ya wuce, wannan ya wuce, wani annabin zai zo da mutanen da ba su wuce uku ba, wani annabin zai zo da mutum ɗaya, wani annabin zai zo ba wanda ya imani da shi. Kai waye koka? Eh, akwai wanda khirriji ne na jami'ar Madina, ya zo yana karantarwa unguwarsu, duk suka watsi. Wani yaron da bai iya haɗa wasali daidai, suka je suka cika gaban shi, hankalin shi ya tashi, shi da Allah ka ci gaba. Na ce jarraba ka Allah madaukin sarki yake, za ka yi lokacin da za ka jarraba ya bayyana. Mun fahimci wannan da kyau ku?
Ana nan ana nan, kafin Ramadana sai ce, "Malam, kaman kana gani." Ce, ba gani nake haka da al'amarin yake. Lokacin da Annabi ya fara wa'azi, ya fara da'awa, jama'a sun fara shigo cikin addinin. Ana nan da ya Isra'i da Mi'raji ya dawo ya faɗa, tuta ɗin sai suka watsi kashi biyu cikin uku. Wasu sai da aka yi nisa suka da, wasu kuma wallahi haka suka mutu. In kana karanta tarihi, shi yasa dole ne duk wanda zai yi da'awa ya riƙa yana karanta tarihi. Sayyidina Abubakar, lokacin da ya kama halifanci, Allah ya ba mu labari ƙarshen rayuwar Annabi: wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mutane za zo tagugu, haka suka dinga ambaliya. Annabi na rasuwa kawai sai suka gudu. Shine fa shi da ya yaƙi mani'uz zaka da wanda suka yarda. Shi na shi jarrabawa kenan ta shekara 2. Sayyidina Umar ya ta fara ƙasashen musulunci a zamanin khalifancin shi. Gwamnatin musulunci, dukiya ta fara ambaliyan shigowa a shekaran shi na 10 ko ya rasu. Usman ya zo ya hau. Usman ya fara aiki da waɗannan kuɗaɗen, sai Khawarij da munafukai suka yunƙuro cewa ‘yan uwan shi yake ba, abokan shi yake ba, wa da wa yake kaza. Nan da nan sai aka haɗa ƙungiyar ‘yan tawaye. Ba su haƙura ba sai da suka kashe shi, suka kashe Sayyidi Ali, suka kashe Husaini, suka kashe Hassan. Aka riƙa bin manyan bayan Allah ana karkashe su. Duk mutum in bai fahimtar irin waɗannan abubuwan sai shiga takaici da damuwa. Yanzu akwai wata tana can kwance a gida tana ganin, kai, ni ina zan iya zuwa tafsiri da wannan zafin ranar? Hajiya, ki kwanciyanki, Allah ya baki sauƙin sanyi. Ana nan nan da 'yan mintoci za mu tashi. Haka ne, inda kike kwancen za mu je ma mu kwanta hankalin mu kwanci. Amma bambancin mu da ke shine mun an so daga wurin Allah abin da ke ina nan baki ansa komai ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Yasa in mutum ya zama bai da kan gado, bai da lissafi, to sai daɗe yana wahala. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kar ku riƙa sauraron maganganun mutane. In ya zama duk abin da mutane suke faɗi kunnun na nan ya ƙyar yana jin wannan abu, na rantse da Allah sai kun sha mamaki. Sai kun sha mamaki ba ɗan ƙanƙani ba. An fahimci wannan da kyau ko? To cikin maganganun da suke faɗi suna cewa ma ra'ayna mithl qurra'ina haula. Suna cewa gaskiyan al'amari mu ba mu ga kaman waɗannan alarammomin namu ba, ya'ani bil qurra Rasulullah wa ashabu. Wai Annabi da sahabbai yake ce ma qurra. Argaba buqunan, masu kwaɗayin tsiya, su bi kawai a ba su su ci. Wala akzaba alsinan, sannan in sun tashi magana banda ƙarya ba abin da suke zulawa. Wala ajbana inda liqa, sannan in an fita fagen fama ba wanda ke su tsoro. Kalli kalmomi guda nawa ce masu ƙurra da suke, shi ma fa habaici ne fa. Su waɗancan masu yin karatun Alkur'ani ne, su ba sa yi. Ji ɗaya, ba abin da suka yi sai karatun Alkur'ani. Na biyu, suka siffanta su da kwaɗayi, suka ce masu maƙaryata, suka ce masu matsorata. Yanzu ka kalli kamar manzon Allah, ka kalli kamar su Abubakar da Umar, ka ce masu maƙaryata. Wannan kalmar in ba don cikin karatu take ba, kuna tsammani za mu faɗe ta ne? Eh, wallahi al'azim ba za mu faɗi. Mutum ɗan tsagera ya buɗe baki yana faɗin irin wannan magana. Walakinnahum wasafu biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa hadhihi sifat fil waqi hiya sifat al munafiqin. Malai ce a gaskiyan al'amari wannan siffan munafikai ne, amma sai suka siffanta manzon Allah da sahabbai da ita. Yanzu a unguwanni ku je ku bincika malaman da ake masharri da zagi da ƙage, Za ga masu zagin su mutanen banza ne, marasa mutunci. Haka ne sai su riƙa ɗauko siffofinsu sai su riƙa shafa musu. Wai su tunaninsu waɗannan maganganun da suke faɗi wai zai taɗiye da'awan masu da'awa ne. In ba za su iya ba. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. A can gaba za mu zo za mu karanta muku wata ƙissa. Lokacin da annabi ya shirya zai je yaƙin Uhud, ai ya zauna ya kira taro. Ya ce to, alƙawarin da muka yi da Ƙuraishawa ya cika, kuma labari ya zo suna hanya. Me kuke ba da shawara, mu fita ne ko kuma ƙara tsawon mudda? Matasa suka ce, ab, ai tun da alƙawari an yi shi, kyakkyawan alƙawari cikawa. Kawai su zo mu fita kawai a ba hammata iska, ba wani abu. Dattawa suka ce wa, Allah ba mu shirya ba. Ai a gaya musu kawai su koma, kuma dattawan fa munafukai ne. Munafukai su Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul ne da ayarin shi. Nabi ya lura manyan sahabbai irin su Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauransu da samari gaba ɗaya sun gamsu cewa fa a fita a fafata kawai. Ba wani magana a ja da baya, sai ya shiga gida. Ya shiryo ya shigo kayan faɗa. Ya sanya silken yaƙi da hulan yaƙi. Ya ɗauko garkuwa da takobi da mashi ya fito. Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul ya same shi ya ce, Manzon Allah, ya muna manyan gari za mu faɗa maka a yi kaza, a yi kaza, kuma ka saurari waɗannan matasan. Ai ina ganin kaza kaza. Duk ya gama, annabi ya ce to, it's too late to cry. Lokaci ya riga ya ƙure. Ai annabi a ƙa'idan Allah, in har ya shigan kayan faɗa, bai cirewa sai an buga fa. Shine ƙa'ida. In har ya shiga kayan faɗa, to magana ya ƙare kawai, kowa ya haƙura. Da haƙura ta bi kawai. Annabi ya fito da sojoji 900. Kafin a bar cikin garin Madina a isa Uhud, Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul ya zige mutum 300 sun juya ma Annabi baya. One third. Wallahi ba su ji yaƙin ba. Annabi yana cewa ku zo mu je, suna a gaskiya a dawo lafiya, Allah ya tsare hanya. Sun iya zuwa. Mutum in ya san me yake yi kuma ya yake gudanar da jama'a, to sai bar kayan Allah dawa da Allah. Jama'a kayan Allah ne, sai ka ba su da Allah, ka gaya musu haƙiƙanin gaskiya. Kar wanda ya kuskure ya gaya ma wani ko ya gaya ma wata kalma da za ta ji daɗi na yaudara. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kalmar da mutum zai ji daɗi na yaudara. Kul. Wannan ya sa ko ga in mun zo karatu, ni ba abin da ya dame ni, abin da na karanta na gani, wallahi ni shi zan faɗa. Wai in lissafo abubuwan da kuke so kuke jin daɗi. In fa na so zan zo muku da wasu littattafai da za mu sa, wanda za a yi ta annasho, kuna jin daɗi, hankalinku ya kwanta, ku ji daɗi, ku taru da yawa. Ninkin ba ninkin wannan taron da kuke yi. Labari zai kai ko ina a garin nan, ai ta zuwa. Amma ku je lahira, Allah madaukakin sarki zai ce wannan ne ya sa ku. In na ga dama irin yadda kuke son tafsiri, zan iya yin wannan fa. In mun zauna kafin mu tashi a karanta aya 70. Mun fahimci wannan da kyau. Zan ba iya. Wannan ni ban ɗauke shi a matsayin koyon addini ba. Na ɗauke shi a matsayin Ramadan entertainment. An mai da Alƙur'ani abin wasa. Kun fahimci wannan? Mu kuma muna neman yardan Allah ne kaɗai, ba yardan ku ba. Don ba ku da abin da za ku ba mu ku yardar da mu. Sai dai kawai muna gode muku da kuka ba da lokacinku, kuka saurare mu, kuka yadda mu faɗa muku maganan Allah. Wannan kullum sai mun gode muku, muku addu'a a kai. Don wanda ya ce na zo da Allah ga yawon maganan Allah, a wannan ba ƙanƙanin masoyi ba ne. An fahimci wannan da kyau ko? To kun ji abin da waɗannan marasa mutuncin suke faɗa wa manzon Allah. Ku kalle mu munan, fata muke Allah ya rufa mana asiri A bacci mai mafarkin manzon Allah. Su ko annabin suke faɗa ma, suna ganin shi ido da ido, sun san ƙofar gidan shi, in sun je za su ga ya fito, in sun tsaya a masallaci zai zo ya ba su sallah. Kai jama'a, in ba Allah ya nufi mutum da arziki bai na kallon arzikin sai ya baras. Arziki a faranti kawai ka ɗauka ka zazzage, kawai sai kuma mutum ya taka gefen faranti ya baras. Mun fahimci wannan da ke ko? Shi yasa muna tare da Malam Albani wata rana yake musu ƴan uwa nasiha a garin Bauchi, yake cewa gurin dama a ce kai kana zamanin annabi ba abu ne mai kyau. Idan Allah ya ka a zamanin annabi kuma baka yi imani da shi fa, me amfanin zaman ka a zamanin? Ai yanzu ka gode ma Allah da Allah ya ka musulmi mai bin annabi, ka dage ka kiyaye biyayyan don kar ka samu matsala. Shine kun fahimci wannan da kyau? Domin akwai wanda sun fi ka ilimi, sun fi ka nazari, sun fi ka hangen nesa, sun fi ka sanin komi, an yi su a zamanin, yanzu haka suna kwance a wuta sakamakon ɗabi'unsu da halayyarsu. Allah ka raba mu da bala'i. Faƙala Aufu bin Malik, Aufu ɗan Malik yana tare cikin ayarin munafukan suna tafiya, sanda suke ce ma annabi waɗannan makaranta namu masu kwaɗayi ne, matsorata ne, waye waye. A'a, kawai sai ji waɗannan za a je yaƙi da su, kuma suna tafiya suna zagin annabi da sahabbai. Sai kalli Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul ƙarri ce kazzabta, ƙarya kake yi. Jama'a, jin kunyan mara kunya ba sara ba ce. Ya zai ƙarya a bashi ƙarya kake yi. An fahimci wannan da kyau? Walakin naka munafiqun. Bai tsaya nan ba, ya ce kai ɗin nan wallahi munafiki kake. Sannan ka sani la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu wallahi sai na ji na ga mu annabi abin da ka faɗa. Shi yasa kina zaune da mutane suka buɗe chapter na zagin mutanen kirki, fito ƙarara ki faɗa musu cewa ƙarya kuke, ba wani maganar mujamala. Cin da ba su ji kunyan ƙarya da cin zarafin masu mutunci ba, to ba abin da ya hana ki fito ki ce ƙarya ne. In ranar za ku daina magana ba matsala, a daina sai ne kuma ki ce wallahi sai na je na faɗa. An gano wannan da kyau ku? Wani mutum ne mai yawan zuwa wurina. Na ɗauke shi mutumin kirki mai ƙaunanmu da fatan alheri gare mu. Zai zo in ba shi lokaci mu zauna da shi a ɗaki na, mai ta hira har shawarwari muna yi. Duk abin da ya buƙata in ba shi, har ma in sa a yi mashi. Wai ashe mutumin nan wai ɗan rahoto ne. Duk inda ya je tsuguna sai ce yanzu daga wajen malam nake, kunji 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 kunji. In faɗi ɗaya ya zabga mata gishiri mai da ta 40. Wallahi. Wai shi ashe duk zuwan da yake yi bugun ruwan ciki na yake yi. In ɗauki kuɗi in bashi, in sa a bashi, in sa a bashi kayan abinci. Wa shi duk wannan abin da yake yi, wai yana zuwa ne in ya je sai ya ce na je na wanki garan can. In ko yana ganin mara shi ne ya kamata in taimaka mashi. Ga waɗanda na fi so, wanda suka fi kusa da ni cikin maza da mata, wanda sun cancanci a taimaka masu ma ba ba su nake yi. Ina ganin waɗannan nawa ne, suna tare da ni ko ba komi. Ma wannan na ɗauke cikin mu'allafatu qulubuhum. Ran nan yana zaune kawai sai ga ɗaya daga cikin ɗalibai ya shigo, kawai sai fara zabga mai zagi. Wannan fikin banza ne kawai kan ya ce an riga ta malam jiya jiya wuri ka za ka zauna, kaji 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 magana da yake faɗi a kan. Na kalle shi na ce haka ne ya shi, haka ne ya shi.
Ya ce to barka ji in ma ya musa kawai sai a ya sa rikodin. Na ji kalmomin da ban taɓa jin irinsu. Abin da yake ba da labari ban taɓa jin ya faru da wani ba ma. Ballantana kuma wai da ni ne ya faru. Sai da ya manya-manyan ƙazabce-ƙazabce sun kai bakwai. Ƙazafi ƙarara. Ya kintaci magana ya ƙirƙire ta ya wanke ta da kumfan locks. Kawai danganta da ni. Mai shuru na ce wane ce? Na ce ba matsala, tashi ka je, Allah ya isa. Mun fahimci wannan. Kalli irin waɗannan abubuwan. Da ya fita wannan zai magana ce bari, dama mu masu da'awa mun gaji wannan abu. Wannan yana daga cikin gishirin tafiyar ai. Ai in ba irin su labari baya kai ko ina. Yanzu kaga wannan ayarin da ya je ya zauna, yanzu riban da muka samu ɗaya shine yanzu suna da labarin wani malami sunan shi Mai Shago. Ko da abin da muke faɗi ba su yarda ba, an kai masa labari. Ana nan za su yi kicibar da wani wa'azin mu ƙwaya ɗaya sai su ji. A lokacin sai ji saɓanin abin da kuma ni nake faɗi. A kwanakin baya na ba ku labarin wani audio clip ko bidiyo da ya riƙa yawo, wanda ne wa'azi aka yanke aka yi ta yawo da shi, ‘yan mata da matan aure da suwa suka dinga ƙudundugumu a shar ana rududi ba. Eh, shi kuma wani wannan wa'azin ne ya burge shi ya ba shi sha'awa, ya ce malam ka faɗi gaskiya. Shi kuma ya ce da ko sunan Albani baya son ji balantana mu almajiran Albani. Amma tun daga ranar ya ce kai mutanen fa suna tsage gaskiya. Ya ce kaji masu iya magana sun ci abincin wani guban wani. Kun gano wannan da kyau? Allah ya kiyaye. Ya ce wallahi sai na gaya ma annabi. Wa haza min ankaril munkar. Wannan yana daga cikin inkarin munkari. Shine mar'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Fa in lam yastati fa bi lisani. Shine ki fito fili ki faɗi wance. Ke kin san magana da kike faɗi ƙarya ne. Ko ba komi masu sauraron ta kin aika masu da saƙo. Kun fahimci wannan? Ƙarya ne. Ba faɗa ba, ƙarya ne. Simple as ABCD. An gano wannan da kyau? Akwai lokacin da ni da kunnina na ji a unguwan nan, na wuce wani wuri, wani yaro ya zage sai ƙunduma man zagi yake da sharri da ƙage, sun yi shiru suna sauraron shi. Da na tafi na dawo sai na komo shagon dan na san duk ba su ganni ba. Ban da nufin siyayya amma kawai na tsaya zan yi siyayya. Algafata ma ana gata na gaji, muna jin karatu muna jin daɗi, Allah saka da alheri, kai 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 kai, kuna ƙoƙari, kuna ƙoƙari wa ku kwana ka duk ku ba mu kyauta, la ilaha illallah. Na ce a raina ce yanzu wannan sha sha sha. Na ce kowa a bashi biredi na ₦1,000. Aka babba su. Na ce to kowa a haɗa da lemu ne, in ce to a ba su lemu. Na wuce na tafiya na. Da safe mai shagon ya ce malam zagin ka fa suke. Ce duk abin da suke faɗi na ji. Abin da suka iya shine wannan, ni kuma na yi wanda ba su iya ba. Ka fahimci wannan da kyau ko? Guda biyu daga cikinsu ya ce wallahi malam ba ƙara zagin ka a wajen da suke shiru ba, ana farawa sai su daren mu wanda ya. Na ce biredi kenan malam. Na ce burodoji miyar ruwa. Gane wannan da kyau. Kasa musamman danginmu in dai kana neman ka anshe su da kyau to ka siyo burodi. Eh? Ka samar da fantan nan mai sanyi to. To sai ya ce wa minan nasihati li wulatul umuri fal muslim yuballighuhum maqalatil mufsidin. Ya daga cikin nasihan da za ka yi ma shugaba, ka je ka ba shi labarin zantuttukan Maɓannata, wal munafiqin, da munafikai, min ajli an ya'khudhu ala aidi haula, domin ya riƙe hannunsu. Ba a bari inda aka san da maɓannata kana kusa da shugaba baka gaya mashi ya daƙile rashin mutuncinsa. Mun fahimci wannan da kyau ko? Bi Allah ya khillu bil amni, domin kassa haifar da rashin zaman lafiya cikin al'umma, wa yufarriqul kalima, kuma ɓannan su ya kai ga ya raba kalmar musulmi. Sai a ja ɗauki mataki a riƙe su a hana su. Mun fahimci wannan da kyau ko? Fatabligu wulatul umurul muslimina kalimatul munafiqina wa du'atu su'i, isar ma shugabanni da zantutukan munafikai da waɗanda suke da'awa suke karkatar da mutane, allazina yuriduna tafriqul kalima, waɗanda suke nufin raba kan al'umma, wa tahrish bainal muslimin, da haifar da ruɗani tsakanin musulmi, wa min al-islahi wa min nasiha. Wani yana daga cikin gyara mutane, yana daga cikin nasiha, la minan namima. In haka ba annamimanci ba. Shi yasa yana zagi yana cin mutunci, kice to shikenan ba matsala, zan je in gaya malam din. Mun fahimci wannan da kyau ku? Kuma ki je ki faɗa din. An gano wannan da kyau ku? Je ki faɗa din. Ko lokacin da na ga wani mutum mai hikiman gaske, wani mutum mai hikima ya je ya zauna yana zagin wani gwamna ne, sai wani ya ɗauki magana sai je ya gaya ma gwamnan. Da suka haɗu da gwamna da mai zagi da wanda ya kai labari, sai gwamna ya ce, wani kuma sai ji labari kana ta zagi na. Sai ce, ai ranka ne ko gobe na zauna irin wannan wurin don in naɗo maka bayanan da za su taimake ka wajen gudanar da mulkin, to sai na bugi ruwan cikin matsiyata sun ƙara zagin ka don in ƙara juwa, don ran nan kyautan da ka bayar maƙiya ka ba madadin a kai ma mutanen da suke son. Ya ce aikinka nake yi. Yanzu haka wani munafikin ne zai baka labari ko? Ai mu kullum cikin aikinka muke ranka ya daɗe. Wallahi yanzu ma na zo ne a bani sabuwar mota saboda wancan da ka bani ta samu matsala, kuma na siyar ma na kashe kuɗin. Ya ce to shi kenan, je ka ɗauki wancan. Kuma wallahi zagi yake, duk abin ƙarya ne. Da ya ga an ritsa shi ne ya rasa yadda zai yi. Sai wannan na ba ku labarin wanda ya zagi wannan wata jiha, kuma ɗan uwan shi ne na jini. Ya zo zai shiga gidansa sai ce, sai kuma wannan na labari kana zagi na a gari. Ya ce wallahi ranka ya daɗe. Ya ce a'a, ba ka tsoro ko nake daɗe ce? Ba na son komai a hannunka kuma ba na tsoron ka. Shi sa ko na zagi ka bayan idonka yanzu ka ce na yi, na ce maka na yi. Inda yana tsoron ka sai in ce ban yi ba. In ina kwaɗayin ka ba ni wani abu zai ce maka ban yi ba. Amma gaskiya ne na yi. Ya ce to me yasa ke zagi na? Ce to baka sallama ne. Kana zuwa bari wato kai sallama. In ko ba haka ba, lalle jiki magayi, zan ci gaba daga inda na tsaya. Akwai irin waɗannan mutanen, su kuma sallama suke so akai akai. Su ne mu'allafatu qulubuhum da ake magana. Ko wanda wallahi ba zai gina wannan abun ba sai ana ba shi wani abu. Mun fahimci wannan da kyau. Yanzu gobe ina son in rikita majalisin nan, jibi ku rasa wajen shiga, wallahi sai in zo gobe in ƙullo shinkafa tiya biyar biyar a buhu, in zo duk wacce ta zo nan wajen in bata, sai mai tafiyan mu kawai. Allah kai mu gobe. Labari ya ci ga garin nan. Mun fahimci wannan ne. Yanzu wani abokinmu ne fa aka je program da shi a nan gidan Alheri Rediyo, ya ce gani can na tara talakawa ina raba musu zakka. Wallahi daga zaɓi, daga saka daɗi, daga wannan garin da ake karya mutane ake ɗaura su ɗan ɗaura mutane. Eh, dukuru mata suka dinga ambaliya. Na ce ni ba ma da kuɗin zakka. Suka ce a gidan rediyo aka sana.
Na kira Alhaji Abdullahi Kula Ibrahim, ya ce a'a, an ce gidan rediyo ka, ya ce mutumin ka ne, wallahi muna program an zo ƙarshe kawai faɗi maganar nan. Na ce wallahi zai aika. Na kira shi na ce ka koma ka warware maganar nan, ya ƙora ya koma ya ƙara daɓa man kuma. Na ce to ai na tuba, ba zan ƙara cewa kar Allah ya sa ka gyara. Mun fahimci wannan. Aka yi rashin sa'a, yau gobe zan tafi aikin haji kuma. Ya ce ban san yadda mutane za su riƙa ɗibo kuɗinsu suna yi hayan babura, wani rance ma zai an so zakka, sai kuma gida ce ne. Kun fahimci wannan da kyau? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.